Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan bidiyon zai iya yin tsayi, amma kuma yana da kyau ka tsaya ka saurare sa gabaki ɗaya. A wannan bidiyon ina so na bayani ne akan yaya za ka samu wasu muhimman kwasa-kwasai namu na wannan cibiyar koyar da turancin ta ANU English Academy. Muna da special courses da PDF book waɗanda za ka mallaka domin koyon turanci a duk lokacin da ka ga dama. Shin muna buɗe registration a lokacin da baka da kuɗi, sai lokacin da ka samu kuma sai ya zama mun rufe registration ɗin, kuma kana so ka shiga, kafin kuma mu sake buɗewa ka rasa wannan damar saboda mai kuɗin ka kashe su? To ga wata dama da za ka iya sarrafa wannan abin naka, wato ma'ana duk lokacin da ka samu kuɗi sai ka je sai ka sai course ɗin da kake so na daidai da farashin kuɗin da kake da shi. Ta hanyar wannan bidiyon za ka samu damar da za ka sayi duka kayan kalar course ɗin daidai da matsalar ka a ɓangaren turanci. Mene matsalar da kake da ita? Me za ka samu ka yi domin ka mai magance wannan matsalar? A ciki za mu koya muku wanne abu ne nake buƙata, wanne abu ne nake buƙata domin me ƙara inganta turanci na. Ok, Tom, za mu gabatar da tsarin abubuwan da muke da su a wannan tafiyar da nake magana a kai. So muna da online shop. Online shop ne wanda zai baka damar da zaka sai duka wani kalar course da kake buƙata na turanci, wanda mu cibiyar ANU English Academy muka ƙirƙira domin ku masu son koyon turanci. A farko ina gabatar muku da course na farko, ko in ce littafi na farko, shine mai English for Beginners. Littafi ne na wanda zai baka dama ka koyi turanci daga matakin farko, kuma ko da ka taɓa yin firamare, ko da baka taɓa yin primary school ba, ka yi secondary school, ka yi primary school, baka iya turanci ba, ya zai baka damar da zaka koyi turanci ta hanyar amfani da wannan PDF book na koyon turanci daga tushe. Sannan idan ma kana tunanin kana ɗan fahimtar turanci baka iya maidawa, wannan littafin shi ya kamace ka ka mallaka domin mai koyon turanci daga tushe. Gashi nan a cikin wani shop ɗinmu zaka ga irin karatuttukan da ke ciki domin ka fahimci cewar me da me zaka riska a cikin wannan littafin idan ka siya. To a na gaba kuma muna gabatar muku da littafin mu na mai How to Learn English. Shi kuma wannan littafin How to Learn English ɗin littafi ne wanda zai baka damar da zaka ƙara bunƙasa turancinka idan ka ɗan iya turanci. Wato ma'ana ka ɗan iya turanci, idan an maka kana iya maidawa, sannan kuma in an maka kana ji, nan ma za ka iya amfani da wannan littafin na How to Learn English domin mai ƙara ƙwarewa a ɓangaren turanci. Wato ma'ana dai littafin How to Learn English shine gaba da littafin koyon turanci daga tushe. Idan ka sai wancan ka gama da shi, za ka iya siyan How to Learn English domin ci gaba da koyon turanci ta hanyar amfani da product ɗinmu. To a na uku kuma muna gabatar muku shi kuma wannan video course ne, shi ma za ya koya maka yadda za ka koyi karanta turanci. Shin kana da matsala akan karanta turanci? Ko kaɗan ban iya karanta turanci ba, ko kuma kaɗan kaɗan nake iya karanta turanci. To wannan video course ɗin naka ne, sai kai ƙoƙari ka tabbatar ka mallake sa. Wannan course ne wanda aka ƙirƙire sa domin wanda bai iya karatun turanci ba ko kaɗan, ko kuma kaɗan kaɗan nake iya karanta turanci, ko kuma gaskiya dai ina da matsaloli da yawa akan English pronunciation, amma a matsayina na wanda ban iya ba ko kaɗan, ko kuma kaɗan kaɗan nake iyawa. A nan duk wani ƙwararre da zai je mana plagiarizing ya sai wannan video course ɗin kuma ya zo ya caccake mu a kai, shine ku sani akwai wata siga da na yi amfani da shi. Na yi wasu kurakuran a cikin karantar wannan, kuma na yi su ne domin me ‘yan uwanmu waɗanda ba su fara iya karatun turanci ba ko kaɗan, ko kuma kaɗan kaɗan suke iyawa, domin me ya sauƙaƙa musu wajen gane wannan koyon turancin. Dole a matsayin ɗan koyo yana da buƙatar wasu kurakuran ka rabu da su, sai nan gaba sai ya fahimta da kansa. Saboda idan ka ce kowanne mistake sai ka bi ka ƙididdige shi, zai masa wahalar koya. Saboda haka ana kau da ‘yan ƙananan matsaltsalu. To a cikin wannan bidiyon an ƙirƙiri waɗannan ‘yan ƙananan kurakuran domin me ya musu sauƙin fahimta, wanda nan gaba za su iya shigowa a fafata da su a fannin iya karanta turanci. To wannan bidiyon duk wanda bai iya karatun turanci ba zai iya ƙoƙari ya siye sa, domin gaskiya an koyar da shi ta sigar da baka taɓa tunani ba. Za ka iya zuwa ka bibi shi ma, ka je cikin wannan shagon namu domin ka ga irin bayanan yadda abubuwan suke wakana. Amma bidiyon gaskiya sai ka siya sannan za ka san abubuwan da ke ciki. Ba za a iya rubuta maka jawabi ba tunda magana ake ta koyon karantawa. Saboda haka abin da ya fi kamata kawai shine ka siya ɗin. Ba za ka taɓa da na sani ba, wallahi za ka zo ka gode mu. Sai kuma me littafi na gaba, ina gabatar muku da littafin me kuke tunani littafin wannan? Zan ce muku littafin 12 English Tenses.
Shine muka sa masa suna English Tenses Course. Shi wannan littafin na English Tenses Course littafi ne wanda zai baka damar da zaka koyi English guda 15 tenses da muke da su na English. Shine ake ce masa 12 English tenses ko? To, a cikin wannan English Tenses Course din zaka koyi wannan me simple present, present tense, present perfect, present perfect continuous, future tense, future perfect, future perfect continuous, past tense, past continuous tense, past perfect, past perfect continuous tense. Zaka koyi duka wannan 12 English tenses din. Me ƙarin extra riba game da wannan littafin na tenses ba irin na sauran mutane da ka sani ba ne ba? Bari ka ji dalilai. Akwai abubuwa guda 6 zuwa 12 da suke sa duk wani mai koyon English tenses yake ba sa wahala, sai ka ga mutum ya daɗe yana koyon Turanci amma baya gane English tenses. To, akwai wasu darussuka guda shida da muka ware a farkon littafin wanda ya kamata ka fara sani kafin ka shiga koyon tenses. In dai ka koyi waɗannan abubuwan, ba na cewa komai, wallahi zaka ji koyon tenses ya maka matuƙar sauƙi, saboda an buɗe shi an masa tsari cikin sigar da ya kamata. Shi ma dai idan kun shiga cikin shagonmu na online kuka danna zaɓinsa, za ku ga me yanda waɗannan darussukan na wannan English tenses ɗin suka gudana, wato ma'ana kaɗan daga cikin tsarinsa. Sai kuma na gaba muna gabatar muku da littafin mu mai The Word Empire. Wannan littafin The Word Empire littafi ne wanda yake ɗauke da kalmomin Turanci 1300 da 'yan hayaniya a kai. Wannan littafin an tsara sa ne game da mutanen wanda suke da matsala akan me ƙarancin kalmomin Turanci. Ya ku masu koyon Turanci waɗanda suke jin cewar suna da matsalar kalmomin Turanci, wannan littafi zai ba ku damar da za ku koyi kalmomin Turanci wanda ake amfani da su a magana da Turanci na yau da kullum. Word Empire gaskiya littafi ne wanda zaka koyi kalmomi fiye da tunaninka. Saboda me? Zaka koyi irin kalmomin da kuka ji ana cewa gyatsa, mene, haki, gunani da sauransu da sauransu. Kalmomi waɗanda baka taɓa tunani ba kuma suna da muhimmanci a me Turancinka na yau da kullum da ake magana da shi. To, don haka wannan littafi zai taimaka maka wajen magance mai ƙarancin rashin kalmominka da yake sa baka iya doguwar magana da Turanci. In kana da matsala akan rashin kalmomin Turanci, to zaka iya mallakan wannan littafin. Shi ma dai za ku idan kuka shiga cikin shop ɗinmu za ku ga bayanai da kuma irin kalmomin da suke ƙunshe a cikin littafin. Sannan a na gaba ina gabatar muku da wani course ɗinmu mai matuƙar amfani, shi kuma video course ne. Mun tsara sa ne game da domin me mutane da suke jin cewar kalmomin Turanci suna rikitar da su ta hanyar ƙara musu ed ne ko kuma ing ko kuma dai da sauransu. A cikin wannan bidiyon mun yi tsarin mai step step guda 12 da zai sa ka dinga gane kalma ko da an sauya mata wata kamanni a cikin yadda take. Kamar yadda kuke gani a jikin wannan, shine mai wallpaper na wannan video course ɗin. To, za yi in an ƙara ma ly, an ƙara mata ed, an ƙara mata menene, duk in ka ta juya, to ga abin da take nufi da fassarar ta da kuma yadda za ka yi amfani da ita, duk za ka gane a cikin wannan video course ɗin. Sannan kuma zai baka damar da zaka koyi cewa idan kalma aka ƙara mata kaza ta koma noun, idan aka ƙara mata kaza ta koma me, ta koma adjective ko ta koma adverb. Duk a cikin wannan video course ɗin zaka koyi waɗannan abubuwan. Shi ma dai idan ka shiga cikin bidiyon bayanin video course ɗin, zaka ga mai ƙarin bayani game da abubuwan da suke ƙunshi a cikin wannan me bidiyo ɗin. Yanzu kuma ina gabatar muku da littafi na na gaba, wanda shi kuma a cikinsa shi ma yana da matuƙar amfani. Shi wannan mun ba sa suna mai Masters English Fluency. Masters English Fluency. Shi kuma wannan littafin zai baka damar koyon gane yaya mutanen da suka ƙware a fannin Turanci idan suna magana baka fahimta. A cikin chaptersa an yi bayani akan wasu abubuwa jigajigai masu muhimmanci wanda za ka iya su domin me ka dinga magana da Turanci cikin ƙwarewa. Kamar za ka ji an ce, "She isn't my friend. I don't want to see you here." Wato ma'ana, "I don't want to see you here." To, da kwai Turanci da yawa da zaka ji ana yi cikin ƙwarewa, sai ka ji an faɗi kalma cikin ƙanƙanin lokaci an yi dogon sentence. To, a cikin shi kuma wannan littafin na Masters English Fluency zaka koyi waɗannan abubuwan. Zaka koma gane Turanci ƙwararru da kuma Turancin kai su kansu ma Turawan, in dai har ka mai da hankali, wallahi zaka dinga fahimtar turancin su in dai har ka mallaki wannan littafin. Amma kuma daɗin daɗawa game da littafin nan, shi ma akwai Ɓangaren da ake wannan kalmomin na cin mutunci, cin zarafi, nuna ƙalubalantar mutum da sauransu. A ciki akwai chapter da za ta koya maka wannan iya sarrafa harshen zagi da Turanci, amma domin me? Domin kare kai, ba wai domin ka je ka zagi wani ba. Da cikin wannan littafin akwai sa, amma shi yana da matsala saboda me? Dole tun da koyar da an ce gane Turancin Turawa kuma a me a yanayin samun in ka saurara ka fahimci me suke faɗa, kalmomin su daina shige ma duhu, ka ji ka iya Turanci amma kuma baka iya gane turancin su. Duk wanda ya sai wannan littafin zai yi min magana ta number waya ta. Domin me? Domin na tura masa da voices din, wato ma'ana maganganun darasussukan wannan cikin littafin. Zan tura masa da me waɗannan voice ɗin da ke cikin wannan littafin, domin me? Kada ya yi missing ɗin cewar ya mallaka abin amma kuma bai san yadda ake furtawa ba. To duk wanda ya sai wannan littafin zai tura min da magana ta WhatsApp number nan, domin me? Na tura masa da voices ɗin wannan littafin. Shi ma dai again, idan kun shiga ciki za ku ga duka da abubuwan da ya ƙunsa. Sannan idan ma ka ce za ka yi min magana ba tare da ka siya ba, ka sani zan sani, saboda me? Akwai duk lokacin da ko ka je baka sai littafin mu ba, za a nuna min cewar wane ya je siyan littafin ka amma bai siya ba. Za a tura min da duka bayanan ka. Saboda haka in baka siya ba kai min magana akan na tura ma, wallahi zan gane. Dan haka kada ma ka tsaya ɓata lokacin ka. Wannan littafi ne shi ma mai matuƙar muhimmanci. Sannan a na gaba kuma ina gabatar muku da littafin me part of speech, shine me English Part of Speech. Shi kuma a nan littafin ne, ina mutanen mu masu koyon Turanci wanda suke so su iya Turanci saboda makarantu da kuma kare kai da kuma koyon English grammar. A cikin wannan littafin zaka koyi me abubuwan da ka rasa a rayuwarka ta firamare da sakandare. Ka yi firamare da sakandare, kana son tafiya makarantar gaba, amma kuma mai karatun firamare da sakandare ya rushe, da abubuwan da aka koya maka na Turanci ka manta shi. A cikin wannan littafin English Part of Speech din, a ciki akwai darussukan da suka ƙunshi abubuwan da ake koyarwa a primary school da kuma secondary school din, domin me? Gyara bayan ka. Dole ko da ka tafi makarantar gaba da sakandare, za ka je ka riski abubuwan da ake koyarwa a firamare da sakandare. Haka ake ta gaya mana, kuma haka ne. Ka je ka tambaya ka ji. A na ɗin daɗawa kuma shine za ka koyi grammar. Grammar tana da matuƙar muhimmanci. Kowa ya san Turanci, ko kai ɗan makaranta ne ko kai ba ɗan makaranta ba ne, in dai kana son Turanci to dole sai da grammar. Saboda haka wannan littafin dole yana da muhimmanci, sai ka bi ta kansa in dai kana son ka iya Turanci, kuma ka iya Turanci mai tsafta. Saboda haka shi ma za ka je ka ga mai sauran bayanansa a cikin wannan online shop ɗin namu. Idan ka dudduba za ka ga kalar abubuwan da suke ciki na tsarin karatuttukan wannan English Part of Speech. So na gabatar muku da littafin mu a video course ne shi ma again. Wannan shi ma video course ne wanda zaka koyi me? Zaka koyi yanda zaka amsa dukkanin question paper da ta shafi Turanci. Shi kuma wannan course ɗin gaskiya shi ma sai ka mallake shi zaka san cewar wallahi yana da matuƙar amfani in dai kai ɗan makaranta ne. Amma shi gaskiya rayuwarsa ta 'yan makaranta ce. Kana da yaro ko kuma kai kanka yaron ne kana kan yin karatu, to ya kamata ka mallaki wannan video course ɗin. Saboda me? A cikin su zaka koyi dabarun zaka amsa dukkanin wata question paper, kama daga jarabawa mene ko da sauran jarabawoyin Turanci da ake fuskanta na rayuwar karatun boko a ɓangaren mai Ingilishi. Ya san dole sai ka English sannan zaka matsa matakin gaba a kanka. Haka a wannan video course ɗin zaka koyi dabarun amsa dukkanin wata question paper. Sannan a ciki na yi bayani dalla-dalla akan me da me ake tambaya a jarabawar NECO da kuma JAMB da kuma WAEC. Duka akwai bayani filla-filla akan abubuwan da ake tambaya a ciki da kuma dabarar yadda zaka amsa kowanne ɓangare na wannan question paper. A ciki zaka koyi dabarun amsa kowace question paper ta Turanci da zaka fuskanta a rayuwarka. Wannan shi ma wannan course ne shi ma mai matuƙar amfani da in dai kai ɗan makaranta ko yaro makaranta, ya kamata ka masa shi. Bayanan sai suna nan a cikin wannan a na online. Again, littafin da nake so na gabatar muku shine na ƙarshe a jawabin nan. Ba ina nufin cewar iya waɗannan bane ba a cikin wannan online shop ɗin nan. Ina gabatar muku da littafin mu na me Difference Between British and American English. Shi kuma a wannan littafin ne zai sa ka zaɓi shin wanne kalar Turanci nake so na koya, shin American English nake so na koya ko British English? Ga 'yan koyo ƙanana, in aka ce British English ana nufin Turancin Birtaniya, ko kuma me American English shine ake nufi da me Turancin Amerikawa, wato Amurka kenan.
To wannan Turanci guda biyu ne wanda gabaki ɗaya duniya take amfani da salansu. Kamar a ce Hausa ce ta Kano da ta Katsina. To kun ga kenan akwai bambanci tsakanin Hausar Kano da ta Katsina, ko kuma Hausar Kano da Sokoto zan yi kwatance, saboda Hausar Kano da ta Sokoto ita ce take da tarin bambance-bambance. To haka Turanci yake tsakanin British English da American English, tamkar me yanayin Hausar Kano ce da kuma Hausar Sokoto. Saboda haka a wannan littafin zaka koyi wanne kalan littafi ya kamata na zaɓa, wanne kalan ɓangare ya kamata na zaɓa wajen mai ɗaukar salon yin magana da Turanci na. Kuma zaka samu me? Zaka samu extra experience akan cewar idan ka ga kaza, to Turancin kaza ɓangare kaza ne, idan na ga kaza, to Turancin ɓangare kaza ne. Kuma wannan yana kawo rikita rikita ga 'yan koyo, shine sai na yi Turanci sai ka ce mun ba daidai na yi ba, bayan kuma daidai na yi, na yi amfani da wancan salon ɓangaren ne, kai kuma kana amfani da wancan ɓangaren salon ne. To shine yasa sai a samu mai bambance bambance. Amma insha Allah a cikin wannan littafin zaka gane cewar kana ganin kaza, Turancin kaza ne, kai ma kuma zaka zaɓi wanda ya fi maka sauƙi ka dinga amfani da shi a magana da Turancin ka na yau da kullum. Wannan shine. Amma ƙarin na ƙarshe da zan magana shine littafin da yawa suna nan zuwa, akwai courses da yawa da za su zo, ba wai ana nufin iya waɗannan su ne ba. Dole akwai waɗanda da yawa za mu yi updating a nan gaba. Saboda haka ku dinga bibiyar website ɗinmu na shagonmu. Domin me? Domin ku ga meye sababbin kwasa-kwasan da muka ɗora a kai. Ji littattafai da yawa mun faɗa a kai, amma kuma kana so ka ji ta yaya za ka ci wannan littafin. To ta yadda za ka siye sa shine ka ɗauki wannan lambar tamu ta WhatsApp, sai kai mana magana a WhatsApp ka ce kana son a tura maka da link ɗin shagonmu na online, kana so ka sai book ɗinmu. To in dai kai magana ta WhatsApp, za a tura maka da address ɗin wannan shagon domin ka shiga ka zaɓi duk littafin da ka ji bayanin sa ya maka kake so ka siya. To saura kuma bayani akan yaya zan sayi littafin idan na je. Ga yanda za ka sayi littafi.
Idan shagon gashi nan haka, ka danna shi kamar haka. Gashi nan gabaki ɗaya kamar haka. To idan kana so za ka je ka duba bayanan su kamar haka, za ka danna kowanne ka je ka ga bayanansa. Idan kana so ka ga ƙarin bayanin, sai ka danna wannan more detail ɗin. Idan ka danna more detail, za ka ƙara ganin me waɗannan sauran bayanan da suke game da wannan littafin ko kuma wannan video course ɗin. Gashi nan yanzu nan duka sauran bayanan ne. To kamar haka za ka shiga kowanne ka je ka duba bayanansa da komai da komai, yanda idan ya yi maka, eh, ya yi maka, shi kake so ka siya. To alal misali zan siya wannan littafin. Idan ina so na siya wannan littafin, na danna shi, zan tafi wajen buy ɗin nan. Idan na tafi wajen buy, gashi nan check out. Idan na tafi wajen buy, gashi nan sun samu wannan, sai na tafi wannan via pay, via transfer, sai na danna wannan view detail. Okay, sorry, za ku fara shigar da sunan ku wanda kuke son ku sayayya da shi. Idan kuka shigar da sunan ku, Usman kamar Jafar sunana, sai in sa email ɗina. Idan na sa email ɗina wanda nake aiki da shi akan waya, shikenan, sai ka tafi wannan more detail ɗin. Kada ka sake ka shigar da account email ɗin da ka san baka aiki da shi, baya kan wayarka. Ka gani yanzu na shigar da shi, to gashi nan sun bani account number. Sai na danna wannan account number. Idan na danna ta, na je kawai sai na je can bankin, ko ma ta transfer ne ko ta cikin application ne, zan je na tura kuɗi ta wannan account number. Idan na tura da kuɗi na ta wannan account number, direct zan dawo cikin Gmail ɗina, za su tura min da message alaman na sai na yi siyayya daga wannan website ɗin na Selar. Idan za ka gani an sa wannan "Selar receive Load Empire", gashi nan kayi siyayya online. Alamar kayi siyayya online kenan. Gashi nan an baka alamar download item, wato ma'ana kayi siyayya, siyayya ka ta yiwu. Sai ka je sai ka danna wannan download file ɗin. Idan ka danna wannan download file ɗin, sai ka jira ya buɗe. To kun gani, gashi nan bayanin ka, kayi siyayya, gashi nan bayanin komai da komai naka. Abin da ya kamata kawai za ka yi nan, sai ka danna wannan download file ɗin da aka sa. Kana danna wannan download file ɗin, za ka je, gashi nan za su sama click here, ka danna wannan gurin da aka yi cycle, sai ka danna. Kana dannawa shikenan.
Ok, so mun ga yadda ake siya. Dole za mu ga kuma shin idan na siya na yi downloading ɗinsa, ta yaya zan dinga amfani da wannan littafin? To a nan ga kuma dabarun yadda za ka dinga amfani da wannan littafin in ka siya ko kuma video course ɗin mu ka sauke sa. In video course ne, already baka da matsala, ka san kana zuwa player wayar ka za ka ga wannan bidiyon. Idan kuma ba bidiyo ba ne, PDF book ɗin mu ka siya, to ga yadda za ka je.
Kuma bayan ka siya littafi kana so ka je ka ga wannan littafin, to za ka ɗauko wannan application ɗin ne.
Kun fahimta? Application ɗin PDF reader, wannan application ɗin, ko ma dai wanne kalar wannan ne PDF ɗin, ba iya wannan ba, kowanne kalar PDF ka je ka sa a Play Store zai kawo ma shi. Da har kana zuwa kawai kan wannan ciki, zaka ga wannan littafin a ciki, ko ka ɗora email ɗinka, ko da baka ɗora email ɗinka ba, za ka gan shi a ciki. Na gaba kuma za ka yi amfani da wannan browser ne in kana da ita a wayarka, Phoenix browser ɗin, sai ka danna ta. Idan ka danna ta kamar haka, sai ka wajen ɗin nan. Idan ka danna files ɗin nan, sai ka shiga wajen ɓangaren document. Kana shiga wajen ɓangaren document, za ka ga duka littattafan da ke kan wayarka na tsarin PDF. Idan kuma video course ne, in dai ka haurar da shi, kawai kana zuwa cikin player ka ta kallace kallace, za ka gan sa ya hauro cikin wayarka. And another way, ana iya shiga ta me? Xender, application ɗin Xender, ana iya ganin wannan file ɗin nan ma cikin sauƙi. Kaga wajen files ɗin nan, idan ka danna wajen file, sai ka danna wajen ebook ɗin nan, shikenan kawai zaka ga littafin duk da ka siya a nan. Kana ganin su, shikenan, duk wanda ka danna zai buɗe.
Wannan shine yanda ake amfani da littafi da kuma yanda ake siya da kuma yanda zaka dinga aiki da shi. Domin ci gaba da samun littattafanmu, ku ci gaba da ziyartar wannan shagon namu na online domin samun sababbin littattafanmu da muke kan harhaɗawa da wanda za mu haɗa nan gaba. Mun gode, a je a yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu. Already dama a ciki ma aka kalli bidiyon. Mun gode.